Yau muna 21 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da ba ta yi fa ba ta yi to. To wanda ya daidai da 12 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin Abwabul Jana'izi an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi yau babi na 25, shine babu ma ja'a fi rukhsati fil bukai alal maiti, ko kuma fil bukai alal mayyiti. Babin da ya zo zai mana bayani an yi rusa kenan akan kuka akan mamaci, ba kamar fahimtar da sai da na Umar ya fahimta ba da Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar su sun fahimci inda aka yi kuka ga mamaci mudulaki ne kawai, an gane ko mudulaki ne, lalle za a yi mara azaba. Amma nan sai Aisha take ganin a'a ba haka ba ne, an gane ita ji sai da Aisha ba haka ba ne, sai idan hadisin su ne ba su fahimce shi ba ko ba su ji daidai ba. Dan Allah ana ganewa? Eh, a'a muƙayyadi ne. Idan aka yi kuka ga ainihin wato mai bayahude ne, ta abin da ta fahimta kafiri, amma mamaci dan an kuka, na fata an gane, kuka irin na ainihin wato kuka normal haka, a ba za a yi mara azaba ba, sai dai idan na ihun can ne kamar yadda muka faɗa. Dan Allah ana ganewa? Amma tana ganin abin da ainihin Abdullahi dan Umar ko da Sayyidina Umar ba shi ma ji daga babansa ba ne, ya ɗau fahimtar babansa, ita tana ganin sun fahimci kuskure, ba haka suka ji ba. Abin da ya faru za ta yi mana bayani. Ina fatan an gane, shine batun yanzu da za mu yi. حدثنا قتيبة عن مالك حا وحدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم تابعيني، عن أبيه شما تابعيني، عن عمرة إتما تابعتي، أنها أخبرته إتتباشي لاباري تتي أنها سمعت عائشة تاجي سيدة عائشة وذكر لها أن أنبتا متني أنبات لاباري نه إتا سيدة عائشة أن بن عمر تشوى ابن عمر عبد الله بن عمر يقول ga abin da yake cewa innal mayyita haqiqa mamaci la yu'azzabu anima azaba bi buka'il hayyi da kukan rayayye, yana can kabari rayayye yana duniya, idan ya kuka sai a mara azaba. Faqalat Aisha, sai sayyida Aisha ta ce gafarallahu li abi Abdurrahman, alkunyarsa ce, Allah ya gafara ga Abu Abdurrahman. To kaji yadda ake idan mutum ya kuskure. Ta ce ama innahu lam yakzib, tabbas wallahi bai wa annabi ƙarya ba, abin da ya faɗa ba ƙarya ya ba, dan sabai ba sa ƙarya malam, Allah ya amintar da su. Walakinahu nasiya, sai dai suna mantuwa, kawai ya manta ne. Walakinahu nasiya, ya manta ne abin da annabi ya ce, au akhta'a, ko kuma yayi kuskure a fahimtar tasa. Innama marra rasulillah, ga abin da ya faru, annabi ne ya shige ala yahudiyatin, ga wata bayahudiya da ta mutu, yubuka alaiha, ane mata kuka. Faqala, sai annabi ya ce innahum laybakuna alaiha, su ga hinan su ne mata kuka, wa innaha latu'azzabu, ita kuma ga ta can ane mata azaba fi kabariha, a kabarinta. Babu alaka, ba ane mata azaba ba ne dan kukan su, hatta ita ma din. An gane a fahimtar Aisha, a fahimtar Sayyida Aisha, a fahimtar wannan karatu, hatta shi kan ita kanta ba Yahudiyar ba ane mata azaba ba ne dan kukansu, ane mata azaba ne dan kafircinta. Amma su kuma nan suna ta kuka, wanda da sun san ane mata azabar can ma, ina fata an gane ko, da sun san tana cikin babban masifa da babban bala'i. To ita sai da Aisha abin da ta fahimta kenan, isa ita ke ganin abin muƙayyadi ne, an gane, ba zai yiwu a ce ha kawai musulmi ba mumini, ina fata an gane, dan an gane ya mutu wani ya nema kuka a duniya a yi mara azaba. Da Allah ana ganewa, waccan ba Yahudiyar ita ma ba dan kukansa ake mata azaba ba. To balantana kuma a ce mumini.
Abinda ita ta fahimta kenan, sai take ganin dan an yi kuka yanzu mamaci ya mutu amma kuka ba za a yi mara azaba ba. An gane, ta tafi akan umumi na ayoyin Alqur'ani. An gane, kamar yadda za mu ji da Allah yake cewa wala tazuru waziratun wizra ukhra. An gane, ya wata lumfashiya, an gane, ba ta ɗaukan nauyin zunubin wata lumfashiya. Abinda ka aikata shi Allah zai ma azaba, shi ma can abin da Allah ya aikata shi akan Allah zai mara azaba. Bari mu ƙara bin sharhin hadisin. Ana Amrata, an karbo daga Amra, Amratu bintu Abdurrahman bin Sa'ad bin Zurarata al-Ansariya al-Madaniya, mutuniyar Madina ce, sikatun sika ce mala, tana daga cikin tsakiyar tabi'ai matsakaita, ba can manyan ba, ba kuma na ƙasa ba, matsakaiciya ce. An gane, kanat fi hijira Aisha, a gidan Sayyida Aisha ta taso, sai yasa ta yawaita karatu, ta yawaita rahoto hadisai, an gane, daga wajen Sayyida Aisha. Ibn Madini ya ce kaga Amratu malam ɗaya daga cikin wato suka ce ta malamai, an gane, wanda suka ainihin ɗau karatu a wajen Sayyida Aisha, a kuma cikin ɗaliban Sayyida Aisha babu wanda ya fita, ba wanda ya fita lazamtar Aisha, an gane, domin kanat min a'lamin nas bi hadisi Aisha, ta fi kowa sanin hadisin Sayyida Aisha, ita Amratu ɗin nan. An gane, wasu malaman in ji Sufyan Sauri ya ce kaga da Amratu da ainihin Alƙasim da Urwa, an gane, waɗannan su suka fi kowa kiyaye hadisin Sayyida Aisha. Ka gane, Urwata ɗanta ne, dan ɗan Asma'u ne, Alƙasim ɗanta ne, ɗan waye? Ɗan Muhammadu ne. Dan Allah, an gane, Muhammadu bin Abi Bakar. Amratu kuma ita kuma tabi'a ce, an gane, ɗalibar ta ce. Waɗannan guda uku a duk tabi'ai ba wanda ya fi su kiyaye hadisin Sayyida Aisha. Ta rasa an ce kafin shekara ta 100 bayan kafin hijirar Annabi da ta yi 100, ko kuma bayan hijirar Annabi ta yi 100. Annaha akhbarat, ita ta bawa akhbaratuhu, ita ta bawa Abubakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm labari cewa annaha sami'at Aisha, ta ji Sayyida Aisha, wa zukira laha, an ambata wa Sayyida Aisha ne, aka ce mata annabana Umara, an gane, Abdullahi dan Umar ya kula yana cewa innal mayyita, haƙiƙa mamaci, la yu'azzabu, an ma azaba, bi buka'il hayyi, da sababin kukan rayayi. An gane da kyau ko? Alaihi ay sawa'un, shi a nan wajen duk ɗaya ne, kana labaki mai kukan ahalin mamacin ne ko ba ahalin mamacin ba ne. Falaisa mukhtassan alhukumu, hukuncin ba a keɓance shi da iyalansa ba ma. An gane, wa ƙauluhu, faɗinsa bi bukaya ahlihi alaihi, ya zo a matsayin galibi ne, dan akwai ruwayar da muka ce da kukan iyalan gidansa, to sai in iyalan gidansa ne suka yi kuka za ma azaba, idan wasu daban suka yi kuka ba zai ma azaba ba, ko a'a gaba ɗaya ami ne, kamar yadda si Abdullahi dan Umar da sai na Umar abin da suka fahimta kenan, kowa in yi makuka za a yi ma azaba, iyalan gidansa ne ko ba iyalan gidansa ba ne. Wancan da aka ce bi bukai ahlihi alai, su suka fi yawa ai. An gane ko? Domin a mamaci suwaye za su fi yawan yi kuka? Iyalan gidansa. To amma kuma waɗansu ma daban wanda ba iyalan gidansa ba za su iya makuka. To don haka ita a nan wajen farwa ya ti shikenan, inna ma yubuka alal mayyita alahu, ya zo an gane a wata ruwayar, an gane, a inda Ibn Abi Shayba, man niha alaihi fa innahu yu'azzabu bima niha alaihi. Kaga wannan ma mun laka ce, dan man aka ce wanda da aka yi maka kuka na ihu to za a yi mar azaba sababin wannan kuka na ihu da aka yi mar. Farwayatul babi, ruwayar nan ta wannan babi ammatun fil bukai, tana nuna kurin kuka ga kowane mamaci, an gane, ga kowa malam. Wa hadhihi ruwaya khasatun fin niyaha, ita kuma wannan ruwaya tana nuna sai in an yi ihu ba kuka. Wancan tana nuna mana kuka kawai ba sai na ihu ba, wannan kuma tana nuna mana kuka na ihu. Malam ya ce sai a ɗauki wancan mutlaƙin kenan a ɗora shi akan muƙayyadi. Wancan ya ce kuka kawai, wannan ya ce kuka na ihu. Ya ce to sai mu ɗau kuka na ihu shine wanda za a mutum azaba ɗin, ba kuka normal ba, saboda ya mun karanta hadisai a baya daban-daban, annabi ma an ga yana wannan hawayen wanda nan gama za mu yi shi. An gane, kuma da aka tambaya annabi ya ce wannan ya halatta, wannan rahama ne, wannan tausayi ne. Amma sai mu ɗau kuka na ihu shine wanda ma hadisin dawa, hadisin da Abdullahi dan Umar da sai na Umar suka tafi a kai, ba kuka kawai irin normal ba. Kamar yadda an gane Imamu Shaukani haka ya ce, An gane, Imamun Nawawi ya haifar ya kawo ijma'in malamai akan cewa kukan nan da ake wa mamaci da aka ce za a yi mara azaba, in ya kasance bi sautin wani ya hatin, idan da sauti ne, idan da ihu ne, amma la bi mujarrad dam'il aini, ba kawai hawaye na ido ba. A ga hawaye na ido kawai yana zuba, wannan ba matsala. Faqalat Aishatu, sai sayyida Aisha ta ce, gafarallahu li Abi Abdurrahman, Allah kai gafara malam ga ainihin Abi Abdurrahman, alkunya Abdullahi dan Umar ne. Wa hadha, malam ya ce wannan magana ta sayyida Aisha min al-adabil hasana, yana laga ladabi masu kyau malam, da ya kamata mu ma ainihin mu rinka amfani da irin wannan ladabin, inda ita ma ta ɗauko shi ne daga faɗin Allah, afallahu anka lima azinta lahum, daga Allah aka ɗauko shi. Allah Maɗaukakin sarki idan kai laifi, an gane, to kai tsaye a fara nema ma gafara, sannan a yi ma kuskuren ko a nuna ma kuskurenka. Wannan magabata ga suke, amma ba a hau kanka ba da zagi da cin mutunci irin ɗabi'o'in da muke yi yanzu. Ko kaɗan ba za a yi ɗan adam uzuri ba, ba za ka yi ɗan uwanka uzuri ba. Duk abin da ya kawai, an gane, sai kawai kawo kansa maimakon ka nema ma gafara ma. An gane ko, afallahu anka lima azinta, lima azinta, lima azinta lahum. Haka Allah ya gaya sayyidina Rasulullahi. Da Allah madaukakin sarki zai yi wa sayyidina Rasulullahi fada, sai da ya ce Allah ya ma afuwa fa. To amma dan me kai musu izini? To kaga wannan zuciyarka ba za ta fashe ba fiye da a ce an hau kanka da dan me kai musu izini, dan me kai musu kaza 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 kaza. An fara cewa an ma afuwa, nan ta fara gabatar da Allah ya magafara kafin ta faɗi kuskurensa. Da Allah ana ganewa, wannan ladabi ne mai kyau wanda ya kamata al'ummar musulmi mu ringa ɗauka dangane da yan uwanmu. Duk laifin da kai a fara nema ma afuwa, a fara nema ma gafara, ba ya ringa kakabo ma kuma jafa'i da sharri ba. Wanda yana da kyau, wanda ya ga wani ya zo da wani abu bako, yan bagi an yi wati'a, ya kamata ya zo da shimfiɗa, ya mai shimfiɗa ta addu'a, iqamatan, wai dan tsayarwa li uzrihi. Duk mutumin da kai wa addu'a ya ka fara bashi uzuri, daga ce kai wani Allah ya mar afuwa, Allah ya mar gafara, kaga ai ka fara yadda da cewa abun nan da yana da uzuri, ba wai yayi ne dan ganganci ba. Annahu lam yata'ammad, ba wai yayi ne dan ganganci ba. Wa min samma zadat ala zalika, dan haka ma ta ƙara yin jawabi, ta yi bayanin uzuri da yake da shi da faɗinta, amma tabbas innahu, haƙiƙa ainihin Abdullahi dan Umar lam yakzib, bai fa faɗi wannan maganar da niyyar yi wa annabi ƙarya ba fa, ko kaɗan bai faɗi wannan maganar da niyyar annabi ƙarya ba fa. Walakinnahu, sai dai nasiya, ya manta mawridahul khasa, ya manta wannan hadisi khasi ne, ba sakakke ba ne. Ita abin da take nufi kenan. Wannan hadisi da ya ji daga bakin annabi, annabi fa akwai waɗanda yake nufi, kafirai ake nufi, ba musulmai ake nufi ba. Shi sai ya sake shi ami. Da Allah ana ganewa, ita gyaran da take so ta yi kenan. Au akhta'a, ko kuma ta ce a'a yayi kuskure ne fi iradatihi al'amma, da ya saki hadisin ya fassara shi a matsayin ami, za yi wa kowa ma azaba, kowane mamaci, ma'ana da musulmi da kafiri. Shi abin da sayyidina Umaru da ainihin Ibnu Umar suka fahimta kenan. An gane, au ɗin nan da ta faɗa ta ce alaisan lishakki, ba ta kokonto ba ce, littardidi ce. An gane, min ba'dur ruwati, wasu suka ce a'a wayuta mal zai iya yiwa shakkun ne lirrawi, cewa ta yi nasiya au a haɓa'a, a'a ɗaya ta faɗa a nan, ya manta ko ya yi kuskure, ko kuma a'a duk gaba ɗaya ta faɗa. Tana ainihin kaiwa ne da cewa ya ta manta ko kuma ya yi kuskure. An gane, don wannan hadisi ba ami ba ne, ba sakakke ba ne, kamar yadda Sayyidina Umar ya fahimta, kamar yadda Ibn Umar ya fahimta, ya saki abin da cewa kowane mamaci. Ita a fahimta sai da Aisha, a'a sai idan kafiri ne. Kuna ta kuka amma can dama ana ma azaba, kukan ku ba wani abu da an gane da kyau ko zai rage mar na yi mar azaba. Da Allah ana ganewa, ba Yahude ne ko kafiri ne, amma ba gaba ɗayan kowane mamaci ba ne. Ita fahimtar ta kenan. Innahum, an gane, ta ce innama marra rasulillah, annabi ya shige ne ala yahudiyatin, wata ba yahudiya, yubuka alaiha, ana mata kuka. Faƙala, sai annabi ya ce innahum, su ahlul Yahudi, waɗannan yahudawan, la yabkuna alaiha, su ne mata kuka, amma wa innaha lutu'azzabu, ita kuma azaba ake mata, fi qabriha, a kabarinta, likufriha, dan kafircinta, fi hali bukai ahliha alaiha, A halin da iyalinta suke ta mata kuka, amma fa la bi sababil buka'i, ita ma ba sababin kukan da suke mata ba ne ake mata azaba. To ballantana kuma a ce wanda yake mumini, ita kanta ba sababin kukan da ake suke mata ba ne ake mata azaba, ana mata azaba ne dan kafircinta. Ana gane karatun da kyau ko? Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce an karat Aisha, sayyida Aisha ta inkari wannan hadisin, wa sarrahat, ta yi bayani ma da kuskurantar wanda ya ciro hadisin ko kuma a'a mantawa yayi. Ta ɗauki wannan bayani ne akan annaha lam tasma'ahu kazalika, ita ne bata ji haka ba, ita ta tafi akan ita ba bata ji haka ba, kuma wa annahu mu'aradun, kuma ta tafi akan wannan batu ba yana karo da faɗin Allah da ya ce wala taziru waziratun wuzra ukhra. Na fatan an gane abin da ta tafi akai kenan. Imam al-Qurtubi ya ce wa hadha fihi nazarun, gaskiya wannan magana ta sayyida Aisha akwai nazari a ciki. An gane, ta ce amma inkaru ha wani subatul khata'i, ya ce inkarin nan da ta yi da kuma jingina kuskure da ta yi lirawihi ga wanda ya rawaito wancan hadisi, malam sai ya ce fa ba'idun, abu ne mai nisa wanda ba za a iya fahimtar haka ba. Wa gairu bayyinin, ya ce gaskiya ba bayyanannen magana ba ce, wala wadihun, karatun bai fito ba. Wa bayanuhu, shi a fahimtarsa bayanin wannan karatu min wajahaini, ta fuska biyu za a iya fuskantarsa. Da na ce muku gaskiya ni dai ina ganin bayanin nan na Sayyida Aisha bai fita ba, a jingina kuskure ga ainihin waccan fahimtar, ya ce ni ina ganin ba zai yiwu ba. Domin me? Ga fahimta ta ta farko, ya ce annar ruwata, wanda suka rawaito waccan ma'anar ba fa mutum ɗaya ba ne da za a iya cewa ya ji kuskure, kasiru na fa suna da yawa. Na farko dai Sayyidina Umar, Ibn Umar, Mughira bin Shu'ba, Qailatu bintu Makhrama, aƙalla mutum huɗu zuwa biyar, hum dukkan su jazimuna bin ruwaya, kowanne ya kawo ruwayan nan kai tsaye, babu wanda ya kuskure a ciki na tunanin cewa ya faɗi wata magana ta kuskure a ciki. Sai ya ce shi yana ganin ba ta yadda za a ce waɗannan bayin Allah duk gaba ɗaya sun yi kuskure, mutum ɗaya akan iya cewa ya yi kuskure. Wai za uqdima, ya ce idan aka ce za a iya gabata ala radda khabari jama'atin, raddin labarin jama'a misali ha'ula'i, irin waɗannan aƙalla wajen guda biyar, ma imkana hamlihi, tare kuma da cewa za a iya ɗaukar wannan ma'anar hadisin ala mahmalin sahihin, a bisa ma'ana sahihiya, irin ma'anar da muka faɗa a jiya tun wannan satin ma da muke ta yi. Ya ce kaga ai za a iya ɗaukar wannan hadisi, bai kamata a kuskurantar da waɗannan mutanen ba, ba za a iya cewa sun yi kuskure a fahimtarsu ba. An gane? Fali an yuradda khabar rawin wahidin, ya ce ni a fahimta ta a yi raddin wanda ya yi ruwaya ƙwaya ɗaya aula shi ya fi cancanta da a yi raddin ruwayar mutum huɗu zuwa biyar, gwanda mi raddin ruwayar Sayyida Aisha, shi a fahimta sa kenan, dan Allah kuna ganewa, da a yi raddin ruwayar mutum huɗu. Dan ya ce faraddu habaruha, ga karatun ya ƙara fitowa ma, kai kaji malamai mala, ya ce a yi raddin habarinta labarinta ala anna sahiha Allah yuradda wahidun min tilkal ahbari, ya ce shi yafi da a yi raddin labarin waɗannan mutanen da yawa. Wa yunzaru fi ma'aniha, sai a kalli ma'anar hadisinta, a kalli ma'anar hadisin waɗancan, malam sai ya ƙoƙarin a fahimce su haka ya fi a yi raddin labarin sahabbai manya-manya har guda huɗu a ce kuma duk sun ji kuskure. Dan Allah kuna gane karatun abin da Imam Al-Qurtubi ne yake wannan tawilin fa, da Allah ana ganewa. Yace gaskiyar magana wannan shine ni hujjata ta farko. Hujjata ta biyu ya ce wa annahu la mu'aradata, ya ce ni ina ganin babu karo baina ma rawat hiya, akan abin da ta rawaito, wa baina ma rawahum, da abin da su ma suka rawaito. Domin izu kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin su a khabara ya ba da labari ne amma sami'a wa shahada, akan abin da ya ji ya gani. Sai mu cewa waƙi atani mukhtalifatani, abubuwa ne suka faru guda biyu kuma da bambanci. Su sun ji abin da ya faru, annabi ya ce ana yau duk wanda ya kuka, an gane mutumin da ya mutu aka yi ma kuka, an gane ana ma azaba. Ita ma ta ji, ita kuma ba Yahude ta ji. Dan Allah ana ganewa kowanne da bambanci. Kuma Malamai sun yi saɓani wajen ɗaukar ma'anar kowanne hadisin. Shi hadisin waɗancan bayan Allah manya-manyan can ya ce gashi mun ɗauke shi a matsayin in suna kuka ne na ihu, kuma ma'anar ta tabbata, ko ba haka ba ne? Idan mutum ya mutu aka yi kuka na ihu, ko kuma a'a daman ya yi wasiya, kaga ma'anar za ta fita, ya yi wasiya da cewa in na mutu ku yi mun kuka na ihu, ko kuma muka ce al'adarsa ce idan an mutu ana me yana yin kuka na ihu, ya nusatar da iyalinsa ko ya gaya wa jama'a ko shi duk inda aka yi mutuwa a gidansa, dan an ga an yi wa babansa mutuwa ya yi kuka na ihu, an yi wa matarsa ya yi kuka na ihu, an yi ɗansa ya yi kuka na ihu, al'adarsa ce, shi ma an man laifi ne? To in an mar kuma to za a yi ma azaba dan shi ya jawa kansa. To dan Allah wannan hadisin bai fita ba, hadisin can na waɗancan bayan Allah duk ba su fita ba, kaga ai ba za a kuskurantar da su ba. An gane? Yake cewa mahamaluhu amma idza kana annahu ma min wasiyatihi wa sunnatihi kama kanat aljahiliya tafalu. Yace idan daman kukan nan da aka yi mar, sun malamai duk sun ɗau, duk sun fassara ma'anonin wannan hadisi, sun fassara yi da cewa idan me, idan wasiyarsa ce, sunnarsa ce, shi yake yi kuma shi yayi wasiya kamar yadda jahilai suke yi. An gane? Domin me? Hatta qala Tarfa, har mun samu a jahiliya ga yadda suke yi. Ɗarfata ibn al-Abd ake kiransa, ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya, yana faɗa a waƙarsa yana cewa idza mittu fanini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya al-jayba yabanata ma'abadi. Kaji haka yake wa matarsa, ina fata an gane, nasiha da gargaɗi da cewa idza mittu, idan na mutu, fanini, ki kukan mutuwata, sanar ki shiga kororo kororo kina birgima, kina ba da labarin mutuwata da abin da ya cancanta ki faɗa na cewa ni mutumin kirki ne, ko ni kaza ne, ko ni kaza ne, irin da yadda suke a jahiliya, wayyo bango ya faɗi, wayyo katanga ta faɗi, wayyo duk dai ki shiga ki yi kwararo kwararo, ke wa shuqi alayyal jayba, ki ma kyakketa rigarki, ya banata ma'abadi. Kaga su suke sanarwa. Kaga wannan ɗabi'a ce ta jahiliya. To idan shi ma a musuluncen yayi irin wannan, to zai gamu da wannan azaba bayan ya mutu. An gane da kyau ko? An ce Abdulmutallabi ya tara 'ya'yansa mata yayin da zai mutu, ya kuma umarce su, a jahiliya kenan, ya umarce su da in ya mutu su yi kuka, su yi birgima, su yi ihu, kuma suka yi ɗin. Kowace da ta rera waƙa. To in irin wannan ne kaga ai mun faɗa, ko ba haka ba ne ko? Eh, in irin wannan ne shi ma yanzu yi mun faɗa. Kaga hadisin nan ya tafi kenan cewa irin hadisin nan na Sayyidina Umaru da Abdullahi dan Umar da ainihin wato Mughira duk da aka rawaito da shauransu, kaga ba za a kuskurantar da su ba. An gane ko? Sun ji daidai malam. An gane waccan ko ma'ana da aka ɗauka yayi, ita ma hadisin Sayyida Aisha ce yayi ita ma, ina fata an gane. Da ta ji ita kuma abin da ta ji a wata Bayahudiya ce aka shige ane mata kuka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ane mata azaba, su kuma nan suna ta mata kuka. Kaga kowanne ba shi da alaka da wani ba, wannan ba zai kora wannan ba, wannan ba zai kora wannan ba. Abin da Imam Al-Qurtubi ya faɗa gaskiya mafi yawan malamai abin da suka tafi akai kenan. Malam yake cewa hadisu Aisha, hadisin nan na Sayyida Aisha malam hadisi ne muttafaqun alaihi, Imam Al-Bukhari da Imam Muslim sun hada kansa. Akwai ayyuma guda 11 da suka rawaito wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun sahih, hadisun sahihun, wannan hadisi ne sahihi malam. Haddathana Qutayba qala haddathana Abbad bin Abbad al-Muhallabi an Muhammad bin Amr an Yahya bin Abdurrahman an Ibn Umar, daga Ibn Umar, an annabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala annabi ya ce almaitu ko almayitu, kaga mamaci, yu'azzabu bi bukai ahlihi alaihi, ana mara azaba da kukan iyalan gidansa. To kaga dai mun ga ma fassara wannan, duk malamai sun fassara idan shi ya umarni da yi, da Allah ana ganewa, idan shi yayi wasiya da yi, to za a yi mara azaba da wannan kukan da suka yi tun da shi ya umarni. Wannan shine duk abin da shi ma sai da na Umar ya fahimta, abin da mafi yawan malamai suka fahimta kenan. Dan Allah ana ganewa. Faqalat Aisha, sai Aisha ta ce a'a, yarhamuhullah, kaji abin da ake ga bawanka, bawan Allah mumini yayin da ya kuskure, Allah kai man rahama. Lam yakzib, bai fa ƙarya ba, dan bai wa annabi ƙarya ba, ba sa yin wa annabi ƙarya, sai ƙarya da gangan sai kirkiro ta malam, babu wani sahabi da aka taba samu haka tabi'i na malam.
Haka tabi'i tabi'ina suna iya ƙoƙarin su mala. Bayan sun tafi ne aka samu masu ƙirƙiro ƙarya da gangan, ƙuru-ƙuru ma suna faɗa, suna cewa muna ƙirƙiro ƙarya ne wai don abu Allah. Ina fata an gane, kamar da Imam Suyuti ya faɗa, ya ce waɗannan ba kowa ba ne kuma sufaye ne. Imam Suyuti a cikin Alfiya da shi da mafi yawan malaman hadisi sun ce sun bi diddigi, sun ga sufaye su ne kan gaba wajen ƙirƙiro hadisi wai don abu Allah. Suna ma faɗa ƙuru-ƙuru su ce ba don komai ƙirƙiro hadisin nan ba mu don abu Allah. To su kuma magabata suka ce ba su yadda da wannan ba. An gane, ba a yadda da wannan ba. Akwai hadisan annabi sahihai ingantattu da za a faɗa don abu Allah din, waɗannan kuma sun wadatar. Ina fata in hadisi ɗaya ne ya isa ka faɗa, ba ya ka kawo 30 ba wai don a fi ganin su da yawa. Dan Allah ana ganewa ko? Eh, ai wajen awa ɗaya ana ta bayani. A'a, rabin awa ya isa, minti 10 ya isa, jawo hadisi gangariya sahihi ƙwaya ɗaya da yake nusatarwa akan aikata wannan abun ko a bari ya isa. Amma ba sai ka ƙara wa annabi ƙarya akan wai abu Allah ba. To su ba sa yi. Daman ga daga inda aka fara samun shigo hadisai na ƙarya cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan sufayen su suka fara ƙirƙirowa, amma su ba sa yi ƙasadan. Sai isa hadisin da ya tabbata ma ya su daɗe ba su gaya ma ba. Saboda me? Dan kurin suna gudun ko sun manta ka sai wa annabi ƙarya. Haka ya tabbata ga sayyidina Zubair dan Awwam. Mun karanta wannan cikin muqaddama ta Ibn Majah, mun karanta cikin ainihin Sahihul Bukhari ma muqaddamarsa. An gane, a Kitabul Ilmi nake ji. Suka tafi da ɗansa Abdullahi tun daga Maka, tun daga Madina har Maka, har suka je suka dawo bai ji inda an gane Zubair bin Awwam ya ce qala Rasulullahi ba. Ya ce baba ya aka na ga mafi yawan sahabbai suna cewa qala Rasulullah, amma kai mun tafi da kai tun daga Madina har Maka mun da ban ji inda kace qala Rasulullahi ba. Sai na Zubair ya ce ba su fi ni sanin batu na annabi ba, maganganu na annabi ba su fi ni kiyayewa ba. Ya ce ina haka ne saboda hadisin can da annabi ya ce, an gane ko, man me man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nari. Wanda diye min ƙarya da gangan to ya tanadi matsugunnin sa wutar jahannama. Ya ce wallahi shi nake takazanza. To gaje fa sahabin annabi ya ce wallahi shi nake yin takazanza. Shine dalilin da yasa ba mamaki in kawo hadisin ina tunanin ko na manta. To kaji ba yadda suka yi takazanzan, mu ya kamata mu takazanzan a irin wannan zamani. Yarhamuhullah, Allah kai man rahama, lam yakzub, bai fagarya ba, walakinahu wahima, kawai yayi kuskure ne, ya samu wahami. An gane, inna ma qala rasulullah, annabi ya faɗi wannan maganar ne lirajulin, kaji fahimta a fahimtar ta, ga wani mutum mata yahudiyan, da ya mutu ba yahude. Sai ya ce innal maita, haƙiƙa mamaci, la yu'azzabu, akan mar azaba, wa inna ahlahu, iyalinsa kuma la yabkuna alaihi, suna taimakuka. To kaji ba, kaga ita a fahimtar ta kenan. To kaga abin da Imamul Qurtubi ya faɗa abin a duba ne. Da Allah ana ganewa, dan su can su kansu waɗancan sahabbai ba irin yadda ainihin Sayyida Aisha ta fahimta ba ne. Ina fata an gane, ba su ba da labarin wani ba Yahudi ne ya shige ba. An kiyaye da kyau ko? Sai yasa shi Imamul Qurtubi sai ya ce a ɗau batun abubuwa ne guda biyu, ba iri ɗaya ba ne, kowanne ya ba da labarin abin da ya faru. An gane, annabi ya faɗi wannan kai tsaye amine, na fata an gane ko kuma da wancan ƙaidin da in shi ya mar, in shi ya yi wa al'ummarsa wasiya da su yi makuka. Na fata an gane, dan akwai masu fahimtar kama a sai na Umaru shi ya fahimci amine, sun yi wasiya ba su yi wasiya ba, matuƙar aka yi makuka in dai na ihu ne za a yi mara azaba, sai dai na sharɓe ne kawai. Dan Allah ana ganewa. Amma wasu daga ciki so sun fahimci idan kuka ne na ihu, idan ya yi wasiya ne kai, da Allah ana ganewa, da a yi mar kuka na ihu shine za a yi mar. Amma wannan ƙadiyya ta bambanta da irin ta Sayyidina Umar da Ibn Umar da Mughira, an gane, da Qaila. Ai ana gane karatun. Haka malamai suka ce. To a ɗau wannan fahimtar ta malamai ya bi, na fata an gane, kamar yadda Muhammadu Latubi ma abin da ya ce kenan. An Ibn Umar, an karɓo daga Ibn Umar, anin nabiyin, daga annabi, annahu qala, annabi ya ce almaitu, mamaci, yu'azzabu, an mar azaba, bi bukai ahlihi alaihi, an gane, da kukan iyalan gidansa. Malam ya ce maganganun malamai dai kaga sun gabata akan yin tawilin wannan magana, dan haka fala ta gafal, inji Muhammadu Yutubi, kakka gafala. Faqalat Aisha, sayyida Aisha tace yarhamuhullah, Allah ya mar rahama. A wata ruwaya ta Imamu Muslim cewa ta yarhamullahu aba Abdurrahmani, aba Abdurrahmani, Allah kai rahama ga baban Abdurrahman. Wa inna ma qala zalika, ta faɗa haka ne tamhidan, dan shimfiɗa, wa dafa'an, Dan ijewa ga abin da take so ta raba man na mantuwa, dan kada ka ɗauka wani laifi ne ƙato yayi. Ina fata an gane, dan ita mantuwa ai Allah ya ne wa mutum afuwa idan mantuwa yayi, an kya ko kuma wahami idan kuskure ne. Ai Ubangiji ya ɗauke wa al'ummar annabi idan suka yi kuskure ko idan suka yi mantuwa. Dan Allah ana ganewa, duk wanda ya tashi faɗar magana a addinance ko a wani abu sai ya yi kuskure ko kuma ya manta, Allah ba zai riƙe shi ba. Ina fata an gane, Allah ba zai riƙe shi ba. Wannan ya kamata mu ringa lura da wannan. Shi yasa ta ce lam yakzib fa, bai ƙarya ba, ai lam yaqsid, bai ƙarya da ina da gangan ya ƙarya, a ba sa yi. Walakinahu wahima, sai dai kawai kuskure yayi. Kalmar wahima daidai yake da ma'anar wacce ruwa da ta ce a khata'a, yayi kuskure. Inna ma qala rasulullah, annabi ya faɗa ne li rajulin, ga wani mutum, mata yahudiyan, da ya mutu ba yahude, ya ce innal maita, haƙiƙa mamacin nan, la yu'azzabu, an ma azaba, wa inna lahu, haƙiƙa iyalan gidansa kuma la yabkuna alayhi, su ne makuka. Wa fi riwayatin, a wata riwaya li muslimin, fa qala, sai ta ce rahimallahu aba Abdurrahman, Allah ya ji kan Abu Abdurrahman, sami'a shay'an, ya ji wani abu ne, falam ya hafazuhu, bai kiyaye shi ba. Malam, ka ji uzurin da ake duk mutumin da ka san mai hidima ne, mai iya ƙoƙari ne, baya ƙoƙarin ya faɗa dan ƙarya, sai ya faɗa cikin kuskure wani jikon. To jama'a, ga abin da ake makena ba kai tsaye ba. Malam, mutumin da ya daɗe yana hasanatu, yana faɗar abubuwa na daidai, rana guda sai aka ce ya yi kuskure kuma shikenan sai a fammar. Na fata an gane, sai a dirammar, an gane, ai ta zagi, ai ta cin mutunci, kamar ƙadiyar nan ma ta wannan babban malami, malam, an gane, Malam Lawan Triumph. Ai ya cancanta in dai ban da gaba da ƙiyayya, an gane, mutumin da ya yi shekaru yana tafsiri, ya yi shekaru malam yana ainihin koyar da hadisan annabi, yana kare martabar annabi, darajar Allah, darajar annabi, tauhidi, an gane ko, sai kurin aka je ya yi kuskure ɗaya, kuskure biyu, an gane, ba zuwa ya dasa karatu ba irin wancan jabbarin. Ya ba bambanta da Abdul Jabberi fa, ya bambanta. Shi an samar da wajen guda 20 fa, wajen guda 30 fa, wajen 20 haka aka rinka samu fa, an gane. Wannan ko sai aka ce kaddara kuskure ne aka samu ɗaya biyu, a ya kamata ya yi uzuri. To kuma balantana aka ce malami kake nufi da wannan jawabai da kai? Ce ni ga yadda nake nufi. To Allah ba an gama ba. Daman shekaru yana kare martabar annabi, shekaru yana kare darajar annabi, darajar Allah. Kowa ya ji, kowa ya karu, ana karuwa ana ji malam. Rana guda sai aka ji wata sabulu da baka, ai da dan adam zai iya yi, an gane ko, kamar yadda sai da shi yanzu take jingina kuskure ga Abdullahi dan Umar, an gane. To wane ne wanda yake ƙasa da Abdullahi dan Umar ba zai kuskure ba ko ba zai mantuwa ba? Waye? Babu malam. Manya manyan sahabbai, sai da Aisha ta jingina mar, amma me ta fara yi? Dan Allah ba ta yi uzuri ba? Dan Allah ba ta fara yi uzuri ba tukun? Shine ma'ana yarhamuhullah ko rahima da Allah, ana ganewa. Ta ce yayi kuskure, abin da yake faɗe ba haka ba ne. Eh, to shikenan, wane gyara ko kuwa, an gane. Sai aka kirawo shi, wane da Allah wannan karatu naka ba mu gane ba, me ake nufi? Sai ya ƙara jawabi, jawabin na ƙara jinsa filla filla, ga majingina, ga littattafai, ga din Allah magana bata shige ba. Amma sai ku ƙara taro kuma sai ku ce wai zagin annabi. Ka ina na taɓa ganin sharri irin wannan? Dan Allah na taɓa ganin sarrai irin wannan? Dan Allah ka taɓa ganin ƙiyayya irin wannan? A addinance ɗan uwanku ne mai kira zuwa ga Allah, ku kuna kira, shi ma yana yi. Duk muna ƙoƙarin tara annabi jama'a, ko ba haka ba ne? Muna ƙoƙarin tara annabi masoya Allah, da ku da shi din duk gaba ɗaya abin da ake kenan, ko ba haka ba ne? Ko wannan abu sai aka ji abin nan ya girmama ko ya zafafa, a kirawo shi, malam wannan abu naka mu ya zafafa, me mafitarsa? Malam ya kawo mafita ko ya bayani, inda wani abu da za ku yi ku ce to dai malam a riƙa ɗan kulawa, ko ba haka ba ne da Allah? Kuma ya ƙara jaddadawa, an gane, me hikimar ɗauko karatun nan? Ya ce wallahi ba ɗauko shi ne don in yi shi ba, kamar wancan ɗaukowa yake ya zauna ya karatun. Ya ce tambaya aka yi ko jawabi aka yi, raddi na bayar ni. Haka fa ya ƙara jaddadawa. Yanzu kenan idan malami an mata tambaya ba zai ba da raddi ba? Yanzu idan malami an yi wata suka ga addinin Allah ko suka ga annabi ba zai ba da raddi ba? Sa nike wani karatun yana zuwa ne ma ba intentionally ake zuwa a yi shi ba, raddi ne. Ni na ji inda yake cewa ni fa raddi ma na bayar, ko ba haka ba ne? Da aka ce irin wannan karatu a daina ɗauko shi, a daina yi, eh, ya ce ba ɗauko shi ne ba, ko ba haka ba ne? Ni wallahi na ji Ya ce ba wai ha kawai na zo na sa littafi nake wannan karatu ba, kawai a'a raddi ne na yi, ji ne an yi suka, ni kuma na yi raddi. Yanzu wannan ba za a yi ba kenan? Duk wannan ba za a yi ma'uzuri ba saboda ƙiyayya. An gane? Saboda kun tashi daga kan tafarki ma na sufayen. Dan duk sufi ba wanda ya fi shi nema wa ɗan uwansa uzuri. Na rantse da Allah haka suke. Mutanen kirki ne irin na dafa. Wallahi irin na da mun karanta tarihinsu. Allah idan suka ga kuskuren ɗan adam kawai da fuska suke so ba su gani ba, saboda koyi da annabi. Allah koyi ga annabi, amma har su zafafa, har su ɗaga shi, har kuma a shiga da ƙirƙiro ƙarya da ƙazafi. Me ya ƙirƙiro ƙarya da ƙazafi? Duk batun nan da duk duniya ta ji, amma ku kau da fuska ku ce wai zagi yayi. Kai wannan abu ya munana mala, wannan ya munana wallahi abin. Wallahi wannan rashin adalcin yayi muni. Allah rashin adalcin nan yayi muni jama'a wallahi. Duk duniya ta ji duk maganganun nan malam ya ƙara jaddadawa. Amma duk kun fahimta sai ya zo ya ce wallahi ni ba haka nake nufi ba, dan Allah bai kawo ba. Ko cewa akai dole dole kuma ya ce mu haka muka fahimta. Shi kuma ya ce wallahi ba haka nake nufi ba, ni ga yadda nake nufi. Da Allah bai isa ya uzuri ba addinance. Annabi kullum haka yake. Malam ban fahimci abin ya ce a ga yadda nake nufi, ya ce shikenan. Ko ba haka ba ne? A addinance ya ce ni ga yadda nake nufi, duk bai isa ya uzuri ba ƙyale. Sai kuma a tasa gaba a ga makiyi ne nan gaba zai ƙara aiko, kamar yadda wancan haka ya rinka yi ɗaya bayan ɗaya, ana bibiyarsa ana bibiyarsa, ko ba haka ba ne? Aka zo aka ce ya kara kansa, ya kasa ɗauko littafi ɗaya ya kara kansa, littafi ɗaya ya kasa. Aka ce janye maganganun ka, ya ce ba zan janye ba. Haba da Allah, haba da Allah. Amma duk waɗannan abubuwan shi kuma wannan so ɗaya ko so biyu ko so ɗaya aka ce faɗi ya kawo mafita, ya kawo makaraji. Amma duk da haka sai a janye wannan magana dan ƙiyayya, sai a dawo da Allah ku ji tsoron Allah, sai ku dawo ku ce wai zagi yayi, ku canza magana ƙuru-ƙuru ana jin ku. Allah wannan san ran yayya wallahi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Gashi ta ce sami a shay'an, ya ji wani abu ne, falam ya hafazu, bai kiyaye ba. Ya iya fahimta ta, ya ji amma bai kiyaye ba. Inna ma marrat, ita ta faɗi yadda ta fahimta, ko ba haka ba ne? Inna ma marrat ala rasulillahi janazatu yahudiyyin, ta ce ita wata jana'iza ce ta ba Yahudi ta shige kawai, wahum yabakuna, suna ta kuka alaihi a kansa. Faqala, sai annabi ya ce antum tabakuna wa innahu la yu'azzabu. Amma ita na ganin ba dan mumini ba ne an makuka. Ina fata an gane, idan mumini an makuka ba shi ba ne wannan, kawai kunan kuna ta kuka, shi kuma yana cewa ne ma azaba, shi kuma sai ya fahimci ba haka ba. Ina fatan an gane ko. To amma yau ga abin da Imam Qurtubi ya yi tawili, shi ma mafi yawan malamai duk ga abin da suka yi, suka ce a'a, an gane ko, mutane wajen huɗu ba za ce sun yi kuskure ba mala, kuma masu kwakwala duk sabbai ne mala. Ina fata an gane. Babban abin da ya kamata a yi musu su ma waɗancan mutane hudun, a duba ma'anar karatun kawai da waɗansu malamai suka fahimta, da su ma ɗin suka fahimta. Su ma mafi yawa abin da suka fahimta su sahabban nan, shi idan an ma kuka na ihu ne, ba kuka normal ba kawai. Dan Allah ana ganewa? In an mari kuka kawai normal, to shine ruhusa ɗin da yanzu muke faɗa a wannan babin, shine abin da Aisha ta tafi akai. In kuka aka yi man normal, su suna tafiya ne akan kuka na ihu, ko kuma idan shi yayi wasiya ya ce ai mar kuka, haka annabi yake nufi, a ɗau ma'anarsu, a ɗauke ta, a yadda da ma'anarsu. Don Allah ana ganewa? Idan yayi wasiya an ma kuka na ihu, yayi wasiya a yi mar, shikenan ita ce wannan. Da Allah an ba yi ma kuka na ihu ba, bai yi wasiya ba, ana ganewa? Karatun yana nan an yi rusa, an gane. Duk mamacin ku in ya mutu ku kai ma kuka na sharbe, ba inda kuma ya ce da mun ku yi mar, kuma kuka yi na tausayi na jin kai, ba wani azaba da za a yi mar. Dan Allah ana ganewa? Da Allah karatun ya fita ko bai fita ba? Hadisin Ibn Umar malam an yi ittifaqi akan sa, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 15 da suka rawaito wannan hadisin. Wa fil babu, a wannan babi, an Ibn Abbas, inji Imam Tirmidhi, an rawaito irin wannan hadisi daga Ibn Abbas, wa Qarazata bin Ka'b, da Qarazata dan Ka'b, wa Abi Hurairata, da Abi Huraira, wa Ibn Mas'ud, da Ibn Mas'ud, wa Usama bin Zaid, da Usama dan Zaid. Wannan sahabbai guda biyar duk sun rawaito irin wannan hadisi. In ji Al-Hafiz al-Iraqi ya ce akwai wanda a wannan babi ma Imam Tirmidhi bai gano su ba, to ni kuma na gano su zan kara ma. Shine an Ibn Umar, an rawaito irin wannan hadisin daga Ibn Umar, wa Anas da Anas, Wa Sabit bin Zaidin, da Sabit dan Zaidin, wa Asma'u binti Yazida, da Asma'u ay Yazida. Ina fata an gane, kaga sun zama tara kenan, biyar ga huɗu ko, kaga ya zama akalla mutum tara. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aisha, hadisin nan na Sayyida Aisha, hadisin hasanu sahihun, ya ce huwa kama kala, kamar yadda ya faɗa ne kuwa, domin muttafaqun alaihi. Wa qad zahaba ahlul ilmi, haƙiƙa wasu mabota ilimi sun tafi ila hadha akan wannan fahimtar. Wa ta'awwalu hadhihi al-aya, sun yi wa wannan aya fassarar da ba za ta yi karo da wancan karatun ba. Sun mata da Allah da yake cewa wala tazuru waziratun ukhra, an gane, waziratun wizra ukhra, in ce ba za ta yi karo ba sam. An gane, wa huwa qaulul Shafi'i, shine faɗin Imam Shafi'i. Ai wannan magana huwa shine aljam'u bainal hadith wal aya, hadawa tsakanin hadisin can da waccan ayar, ya ce mazhabul Imam Shafi'i. An gane, mazhaba ce ta Imam Shafi'i. Shine cewa me, cewa idan yayi wasiya shikenan za a yi mar, amma in bai wasiya ba, an gane, in ku kuka yi, ba wani zunubi da za a yi wa shi wancan mai wanda ya rasu, ku za a dora wa zunubin ku da kuka yi kuka na ihu, dan Allah ana ganewa. Amma in yayi wasiya shikenan, to kaga an hada hadisin nan da ayan nan ba inda suka yi karo. حدثنا علي بن خشرم قال أخبرني عيسى بن يونس مقارا سائكو عن ابن أبي ليلى عن عطاء عن جابر بن عبد الله، دقى جابر بن عبد الله قال يتي أخذ النبي بيد عبد الرحمن بن عوف، يتي annabi ya riƙe hannun Abdurrahman dan Aufin, ɗaya daga cikin ashiratul mubashshiruna bil janna ko, ɗaya daga cikin masu kuɗi, daga cikin masu kuɗin sabon annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai sabbai talakawa fuqara'ul muhajirin sun shiga aljanna kafin ya shiga da shekara 500, kuma duk kuɗinsa na halali ne, ba inda ya nema haramun, ba inda ya ci haramun, ba inda ya ba haramun. An gane ko? Wajen ainihin wato miliyan 8 tumuni fa, tumunin matansa huɗu, kowace ta samu miliyan 8 8, sai ka auna ka ga nawa ya bari. Haka malamai suka ce, daga cikin wanda Allah ya ma albarkar dukiya, ya bar kuɗi masu yawa. A ce ma mata aure ta samu miliyan 8 a da tumuni, malam ya bar kuɗi masu yawa, kowace mace yadda aka bata miliyan 8. An gane, shine wanda an taɓa kawo dukiyarsa Madina, abincinsa da ya yi lodi na tireliyo, tirela tirela raƙuma, Madina yadda ta cika da showa da murna, don idan abinci ya yawa ya fi arha. An gane, idan kuma akwai abinci shine ma za ka je ka siya, in ba abincin fa duk kuɗin ka yi da ke fama da talauci. Sai yasa muke ta gode wa Allah, mu yanzu da abincin sai dai ka ce ko rashin kuɗi, ko ba haka ba ne? Ai mu gode Allah, duk kuɗin ka haka zaka tafi da buhu guda na kuɗi amma babu abincin. Mallam wannan ya fi bala'i, ya fi masifa. Amma in dai da abincin to duk tsada zaka je ka siya. Malam aka yi ta showa ana munna, sai da ta Aisha ta ce showan me ake ne? An gane, a Madina aka ce ai dukiyar Abdurrahman ce ta zo, abinci ne aka kawo Madina. Ta ce Allah sarki, annabi ya yi gaskiya, annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba sai ya shekara 500 a neman hisabi. Ina na cikin targhib wa tarhib hadisi.
Kuma har yanzu da dukiyar ma ana ci.
Har yanzu ba maki ana nan. Har yanzu kaji, to kaji malam yana ce ana fitarwa har yanzu dukiya Abdurrahman din ko, to kaji ma wani yake dukiya ce mai albarka, danginsa, ƴaƴansa, sai ka ce abu ne na ban mamaki ko abu ne wanda ba zai yiwu ba. Ƴaƴansa suna nan, jikokinsa suna nan, da dukiyar tana nan kuma suna kai ka san dai mutanen Makka da Madina da alkhairi malam. Mota za gani zungura zungura ga su nan, tireloli malam, alheri ake bayarwa na wani family ne, kai ka sani dai in kaje. Da Allah ana gane karatun da kyau. Sai aka je aka gaya Abdurrahman bin Auf, aka ce ga abin da Sayyida Aisha ta faɗa. Ita ya zo ya ce Aisha ya aka yi? Ta ce haka ne wannan labarin da na baka. Ya ce Aisha ki shaida, dukiyar nan gaba ɗaya na bari tafi sabilillahi, ko na samu rangwamen hisabi. Allah aka yi ce ki shaida duk gaba ɗaya dukiyar tire tire tirela tirela ba ta abinci. Ya ce duk a rabar da ita fi sabilillahi, ko na samu rangwamen hisabi. Allah ka tsare. To da haka ikai ƙoƙarin kamalan duk abin da ka nema, ka nema halali kuma ka ciyar da halali. An gane, ka alheri da halali ya ga samu sauƙi. To shine nan nake dan baku wannan labarin. Wannan bawan Allah shine wanda sai na Rasulullah ya riƙe hannunsa, fan dalaga bihi, ya tafi da shi ila ibnihi, zuwa gidan ɗansa Ibrahim. Ka san ba gidansa yake ba, Ɗaukarsa aka yi aka kai shi can saman Madina, aka ba da shi, su haka suke, aka ba da shi reno. Su da sun haifi yaya al'adar su sai a ɗauke shi a kai shi wajen wata ta rinka shayar da shi. Mariya ba ita za ta shayar da shi ba, an kai shi wajen wani ƙainu, an gane maƙeri ne, an gane aka haɗa da ɗansa matarsa da take shayar da shi. To shine annabi duk 'yan kwanaki malam sai ya je ya dubo ɗansa saboda tausayi, ya je ya gano to labarin mutuwarsa ya zo mar, ko kuma a'a annabi ya tafi ya je ya duba shi ya tarar da shi. Shine fawajadahu yajudu bi nafsihi. Annabi in ji Abdurrahman ni ya kama hannuna muka tafi, muna zuwa gidan wannan bawan Allah. Ka ji an ce zo mu tafi, in a gida yake ya zo ya gayyace shi. An gane annabi yana cikin gari, shi kuma yana wajen gari. Dan Allah ana ganewa gidan inda aka yi reno, ana ganewa. Annabi ya kama hannun Abdurrahman suka tafi. Ana zuwa sai annabi ya samu ɗansa yana sharafa, shine ya judu bi nafsihi, yana ta za a mutu kenan. An gane rai ya to makogoro malam. Har ƙananan yara suna shan azaba, har ƙananan yara suna shan wahala, balantana kai da kai zunubi ba ruwan Allah. Har ƙananan yara mun sha gani sai su sha wahala kai da baka sha ma, kai nan da nan yif cikin sauƙi an ɗauke. Amma wata ainihin wato ƙanwata ita ce yar auta mai da ta kwana uku ranta yana nan, ba na iya bacci, ina kan bene sannan duk muna yara malam. Amma wallahi tana rumfa ƙarar da take yi kawai wallahi malam ba za ka iya bacci ba. Yarinya ce karama malam, yarinya ce ko shekara 2 ba ta ƙarasa ba ta rasu. Maryam ake kiranta. To ka gani saboda kawai Allah ka sauƙaƙa mana. Wani ɗaukaka, wani kuma sa'in an ce ɗaukakar daraja ne, ko ba haka ba ne? Ai mun yi wannan karatun da sai da Aisha ta ce ni duk mutumin da na ga yana shan wahala yayin da zai mutu malam, ni ba zan kawo wani abu ba, ba zan ce ko a'a zunubinsa ne ya ja ba, tunda na ga annabi ya sha wahala. Annabi kuwa annabin Allah a ce ya sha wahala a rasuwarsa, ka ce sabo ne, ka ce zunubi ne, ƙarin ɗaukakar daraja ne. Dan Allah ana ganewa. Malam yake cewa fa akhadahu an-nabiyyu, ana zuwa sai annabi ya ɗauki yaron nan, fa wada'ahu fi hijrihi, ɗora shi akan cinyar sa malam, fa baka, sai annabi ya kuka. To wannan kukan zaka ce za a azaba? To ai shine mahallin karatun da aka ce an yi rangwame. Kukan da aka ce an yi rangwame shine kuka na sharɓe ba na ihu ba. In tausayi ya jaka, ɗanka ya mutu, matarka, babanka, wani mutum a gari ma, kawai ka rinka kuka ba laifi ba ne, banda murya, kar mu ji murya, kada mu ji ana kada mu ji ana shine ma'ana murya na yi dan a gane, kawai a ga hawaye ne kawai yake zuba. Malam faƙala lahu Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce da annabi, a tabaki ya Rasulullah, yanzu ka rinka kuka? Awalam takun haita anal buka'i, ba mu ga ka hana kuka ba? Ya Rasulullah, kai ma ga ka hana kuka, ya kuma kake yi? Qala la, sai ya ce ba irin wannan na hana ku ba ne, walakin nahaitu, ni na hana ku ne an sautaini ahmaqaini, ihu bi na hana ku, sauti bi na hana ku, waɗannan saututtukan na wauta ne, fajirai ne, na fajirci ne. Sautin shine ihu inda musibatin, yayin musiba, wannan sauti na wauta ne, fajirci ne, saban Allah ne. Kowace irin bala'i idan Allah ya jarabe ka da shi, ka daga murya a rinka jin ka, oyo Allah, na ya shiga uku, wannan shine tsinannen sauti ne, fajirin sauti ne, inji annabi. Sai ma ya fassara mana shi wanne ne hamshin hamshu wujuhin, shine ihu ana yagar fuska, wa shaqqi jiyubin, an gane da kikketa ajin riga, irin wannan ihu na hana ne, irin wannan kuka na hana. An gane mutum ya sa hannu a ka yana ihu ko ya kama rigarsa, akasari mata sun fi yanzu, har ma wawaye mazan suna yi. Ku da aka san ku da juriya da haƙuri. Jahilci ne da rashin ainihin zuwa makaranta, ko kuma gafala ce da rashin bin maganar annabi kawai. Dan wani wataƙila ya ji din, ya sha zuwa, ya sha jin haramun ne, amma sai yayi, sai ka ce gafalalle ne, baya jin magana. An gane ko? Da irin wannan kuma tafkarsa ake. Sai da na Umar in ya rinka zana mutum tan yana ihu, sai ya dawo ihun bulala, shi kawai ya ji kayi shiru. Amma in dai kana ihun nan zai ɗauka ihun mutuwa kake, haka zai ta tafka da durunarsa. An gane? To yanzu ma haka ya kamata a yi wa duk wanda aka yana wannan ihun dan ya saba wa annabi. Amma abin bakin ciki da takaici sai a ringa bashi haƙuri. Ya saba annabin baka haƙuri? Yana ihu yana kuka, kuka yake kawai na sharbe, ya kai ce malam ai haƙuri, Allah ya ji kansa, Allah ya tausaya mana, wannan zan iya. In kaga yana kuka na sharbe irin wanda annabi ya yi ɗin nan da Allah, amma yana ihu a yi daga ce malam wani haramun ne, kar ka ƙara, annabi ya hana. In ya ci gaba da yi, in kana da iko da shi tafke shi dan ya daina.
Saboda an ce ma annabi ya hana kuma ya ci gaba da yi. Kamar yanzu ne a ce na karkai kaza, an gane iyaye ba suna yi ba, sai kuma yaron nan yayi, dan Allah suna ƙyale shi? To a ce ma annabi ya ce kada ka yi, ka yi, a ƙyale ka, kuma hanzu wannan lallasa ka. Da Allah ku daina. Allah wallahi rashin ganin kimar magana annabi ne. Tabkakka ya kamata a yi. Na ga muku gadan-gadan ya tafi zai faɗa rijiya, na ce ku sakar. Ina wannan ihun wai zai faɗa rijiya, ana rirriƙe, na ce ku sakar. Na shiga gidan, wala ban da wani alaka da su, na ce ku sakar. Ya tafi, ka faɗa, annabi ya hana. Malam ya tafi je zauna gindin rijiyar. Ya ce kun ga ƙarya yake, ƙarya yake. Na ce ka faɗa mana, waye asara? Ba asara biyu bace za ta same ka, kai ma ka tafi kawai, ina ruwan mu. Da Allah ana ganewa. Annabi ya ce sauti fajirin sauti na hana shine yayin masifa mutum ya rinka yagun fusakunsa, ya rinka kekketa rigarsa. Sai na biyu waran nati shaidanin, da sauti na shaidan. Sauti na shaidan nan kuma kiɗa, kiɗa fajirci kenan, fajiri ne shi ma. Kiɗa kiɗa fajirci ne mala. Annabi ya ce la ailam anha anil buka'i al mujarradi, ban yi hani akan kuka wanda babu ihu a ciki ba, kuka kawai na sharbe. Walakin na haitu, ni na hana an sautaini, sauti biyu ne, ahmaqaini wawaye, fajiraini fajirai, sautin sauti inda musibatin yayin musiba, hamshu wujuhin kyakke tafi saku, wa shaqqi jiyubin da tsatsaga ajuhun riga. An gane da abin da ya shiga cikin irin wannan, a kama gashin kai ana yayyagawa, ko riga ko ta kwance zani, har a rinka taro mata ana rirrike ta tana yin tsirara, haramun ne malam. Waran nati shaidanin, da sauti na shaidan, sautin mabukayin, ko kuma a sauti tare da ainihin me, tare da kalkala, shine tare da ihu da rausayawa. To irin wannan sauti ne na shaidan, haramun ne. Wasu suka ce nan kuma kiɗa ake nufi. Wa yuhtamalu, ya ce zai iya yiwa a nan rannatin nauyi ake nufi, la rannatul gina'i. Zai iya yiwa kuma rannatul gina'i ake nufi. Sauti a nan sauti na shaidan ana za a iya fassara shi da ihu na kuka irin na shashsheka ɗin nan, ya ce kuma za a iya fassara shi da kiɗa. An gane kiɗa irin kiɗa na shaidan da ake yi malam. Wa bil hadisi kalamun akasar min hadha, inji Imam Tirmidhi, ya ce a wannan hadisi malam akwai magana mai yawa da tafi wannan, bari mu dan karasa ta. Yayi can ya kawo mana ita a ƙarshe. Wai a nan Imam Tirmidhi yana nuna ma ni na dan takaita ma hadisin ne, amma akwai ruwayar da akwai waɗansu zantuttukan da ban ƙaraso ma su ba. Gashi Imam al-Baihaqi ya kawo mana su, ya ƙaraso mana su, sai ya ce me wa hadha huwa rahmatun. Na ɗauko ƙarshen ne wai saboda yanayi na lokaci. Sai annabi ya ce wannan kokar hagan na yi shine zancen da Imam Tirmidhi ya ce akwai wasu maganganun masu yawa ni na yanke ne. Ga ya maganganun da ya ce masu yawa ne na yanke, wa hadha huwa rahmatun, wannan hawayen da ka ganna yin tausayi ne shi. Kuma wa man la yarham la yurham, duk wanda baya tausayi Allah ba zai tausaya mar ba. An gane ya Ibrahimu, sai annabi ya ce ya Ibrahim, laula annahu wa'adun wa'adu haqqin, ba dan alƙawari ne na mutuwa ba, wa wa'adu sidiqin, ba dan alƙawari ne na tabbas ba. Ina fatan an gane ko? Eh, da na ce Allah ya tsaye mun da kai, shine ma'anar karatun. Da na ce Allah ban mun shi, alƙawari ne, duk wanda Allah ya niyya zai mutu mana lokacin sa yayi sai ya mutu. Wa anna akhirana sayalhaqu bi awwalina, ya ce ba dan cewa Allah ya yi alƙawarin ƙarshen mu zai riski farkon mu ba, wanda suka mutu kai yanzu ka riga mu, mu ma za mu riske ka, da mun yi kuka akan mutuwarka. Haka annabi ya ce lahazanna alaika, kaji fa, ya ce da mun yi bakin ciki, huzunan ma huwa ashaddu min haza, bakin cikin da ya linka wannan. Annabi yana son yaran mala, ya ce ba dan Allah ya alƙawari ba, kai da ka tafi nan mu ma za mu tawo, da ya ce ba za mu tawo ba da mun da mu. Ai wani sa'in sai ka damu dan uwanka ya tafi, kai kuma ba za ka riskar ba, to mu ma za mu zo. Sai Isa ya ce ba dan haka ba da mun yi bakin ciki mai tsanani. Wa inna bika lamahzununa, ka sani ya Ibrahim, lalle mu masu damuwa ne da mutuwarka. Shi ba laifi ba ne dan an mara suwa ka nuna damuwa, gashi annabi har ya faɗa kuru-kuru ma. Eh, kaga nan shine za ka ga wani dakikancin wani sufi da Ibn al-Jawzi ya kawo cikin Talbisi Iblisa, wai yarsa ta rasu kawai ya fito yana dariya. Ibn al-Jawzi ta yi daƙiƙi ne, ai ba ce dan an ma mutuwa ba kai dariya.
Wai kai nan dan ka nuna mutane ka fi kowa biyayya ga Allah. Jahilci ne, bai halarci hadisan annabi ba. Daman ba sa karatu akasari. Hadisan annabi ba ruwansu da shi. Da ya karanta hadisin annabi ya ji wannan batu da annabi ya ce da mun yi bakin ciki matsananci a kanka, kuma yanzu tabbas muna masu damuwa akan rasuwarka. A zuci take. Shi ma ko da zai nuna in ko da damuwa a zuciya a fuska za a gani. Me zai sa ga kana dariya amma mutuwa mahaukaci ne kai? Dole ne, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. An gane kawai amma rasuwa a ganka ranka ya ɓaci ba rashin tsoron Allah ba ne, ba rashin tawakkali ne ga Allah ba. Da Allah ana ganewa dan annabi yayi. Ana ganewa dan haka ga kawai kai ma ranka a ɓace, ana yi haƙuri, ba matsala, ba damuwa, kwana ɗaya kwana biyu sai ka daina bakin cikin. Amma ba ga kawai wai ka ce kai wai ka fi kowa tsoron Allah. Jama'a salamu alaikum, ana ta dariya. Abin da Ibnu Qayyim ya faɗa ya ce, Ibnu Jawzi ya faɗa ya ce talbisi Iblis ne. Iblis ne ya wawantar da shi, Iblis ne ya mai da shi da kiki. Da Allah ana ganewa. Sai ya kawo wannan hadisin. Ya kawo wannan hadisin na sai abin da ya faru ga sayyidina Rasulullahi da shi ya buga makusa. Da Allah ana ganewa. Eh, ya ce tabaki la'ainu, idaniya tana hawaye, wa yahzunu liqalbu, ga kurukuru ya faɗa. Yace zuciya kuma tana cikin damuwa, amma fa wala naqulu ma yaskhutu rabbu, shine tarbiyya. Shine tarbiyya kuma. To kuma ba za mu faɗa abin da zai bakanta wa Allah rai ba. Bakin ka kada ya ce komai sai neman yardar Allah, sai alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah. Daman idan bakin ciki ya same ka ya halatta ka ringa cewa alhamdulillah ala kulli halin, abin da za a ringa faɗa kenan. Amma ba za mu faɗi bakin ciki mu ringa Allah dan me ka ɗauke min da, an gane, Allah dan me kai min haka kaza kaza, kai wannan nan da nan sai ake fadda kai. Ko ba za mu faɗa ba, haka annabi ya koyar da mu. Amma ido a ga yana hawaye, zuciya ta damu, ba fara a fuskar ka, ya halatta. Wannan hadisi na Jabir dan Abdullahi hadisi ne mai daraja Hasan. Malam ya ce me yasa zaka ce yana daraja Hasan? Yace saboda isnadin sa. Me yasa bai ce ma sahihun ba? Yace mar hasanun. A isnadin akwai Muhammad bin Abdurrahmani bin Abi Laila, shi kuma malaman hadisi sun dan tattauna a kansa, sun yi magana a kansa. Amma a dalilin da yasa shi ma Imamu Tirmidhi ya ce hasanun ne, saboda hadisin yana da shawahid. An gane, daga cikin shawahid din nasa akwai hadisin Anas dan Maliku a wajen Bazzaru, annabi ya ce sautani mal'unani, sauti bi tsinannu ne wannan sautin, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira Allah ya tsine wa sauti biyu. Na farko mizmarun inda ni'ima, kiɗa yayin da Allah ya baka ni'ima. An gane, haka Allah ya ma arziki ta wata ni'ima, ka gayyato DJ a zo a rinka kiɗa, mata suna rawa suna karya ƙugu a kan titi, wannan sautin Allah ya tsine wannan sautin. Warannaton, da sauti inda musibatin, yayin musiba, a ɗaga a ihu a yi ƙara a yi tumanya, wannan sautin tsinanne ne duniya da lahira. Wannan isnadinsa mai kyau ne mala da Allah ana. Sannan hadisin Ibn Mas'udin da yake cewa laysa minna man shaqqal juyuba wa daraba al hududa wa da'a bi da'wati al jahiliya, shi ma yana daidai, yayi supporting din wannan hadisi, za mu ce ya inganta. Qala Abu Isa hadha hadisun hasanun, hadisi ne hasan. Akwai ayyuma guda shida da suka rawaito wannan hadisi. To Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ina gana nan za mu iya tsayawa. Allah ya kwarara masa albarka abin da muka karanta. Allah ka ba mu ikon amfani da abin da muka ji muka karanta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wai a irin wannan gabar wani wawan da bai san komai na addini ba